Babu abin tausayi kaga musulmi malam suna hawa jirgin sama, wato ba su ambatan Allah. Abin tausayi, mutum a luluka da shi da sama, ƙarfe yana gudu da kai, amma ka kasa kiran Allah. Kuma abin tausayi, kullum muna faɗa muna maimaitawa, wai har yanzu kamfanoninmu na jiragen sama, har yanzu ba mu da 'yancin addininmu, ba mu da 'yancin al'ummanmu, ba mu da 'yancin al'adarmu, ba mu da kishin wato a Islama. A koya wa mutane addu'a idan jirgi zai tashi, ba za su faɗa ba, ba za su ambaci Allah ba. Idan kaga ka shiga jirgi an kira Allah, to watakila jirgin Misira kawo ko jirgin Saudiya ko na Kuwait. Amma da yanzu ka duba masu kamfanonin jiragen na namu duk musulmi ne, pilot ɗin musulmi ne, majority crew ɗin ma'aikatan jirgin duk musulmi ne. Amma a kunna addu'a, a kunna addu'a ta ambatan Allah yayin da jirgi zai tashi, subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibuna, wallahi ba za su kunna ba. Muna kira muna roƙo, ku yi ƙoƙari ku kamanta. Yanzu wani cikin pilot ɗin wata rana yana magana ya ce assalamu alaikum bismillah Rahman rahim kaza, sai na ga ana ta waiwaitawa, ana ta duba, ai to ai saboda me, kamar ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna kira don Allah, don Allah ku yi ƙoƙari ku sama mana yancin mu a addinin mu, ku sama mana wayewa, a ga Allah a cikin al'amarin ku. Ba ku so Allah ya albarka cikin jiragen nan naku? Ku yanzu ku matafiyan ba ku so Allah ya muku albarka? Ba abin da ya fi daɗi irin ka hau jirgi ka ji an kira maka Allah. Bismillahir rahmanir rahim, subhanalladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinina wa inna ila rabbina lamunqalibun. Yana tashi ɗin nan. Amma ya lait ba a yi. Ba mu san kuma me dalilin da ya hana ba. A'a, wata doka ce ta aviation, a'a, ko kuma tsoro ake ji. Ina jin watakila ko ana jin tsoro ne. Ya kamata mu sami yanci wallahi. Ƙasanmu ce, al'ummar mu ne, jiragen mu ne, masu kamfanonin duk musulmi ne, ba wai kamfanin wani wadda ba musulmi. Ina magana akan kamfanonin jiragen musulmi waɗanda musulmi ne suka mallaka, da su nake magana. Da haka zikiri ana bin mu bashi, mu ambaci Allah, mu yi zikiri in za mu tashi daga jirgin sama, idan za mu tashi daga mota, in za mu tashi ko keke mutum zai hau, akwai buƙatar ya ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanzu kai da zaka tashi sama a ɗebe ƙafafuwanka a yi sama da kai, akwai wanda ya fi kamata ka kira in ba Allah ba? Wani daga cikin sarakunan musulmi da ya gabata ya rasu, Allah ya gafarta masa, cikin sarakunan musulmi Sokoto, ya shiga jirgi, aka zo masu wannan gwaje-gwajen suna haka, kai haka, kai haka, ka rataya, kai wannan, kai wannan, ka hura nan, ka danna, ka ja nan, kai waye. Ya ce ke da Allah gafara, wanda aka ɗebe mai ƙafafuwan shi shi na da wata dibara, gafara nan da Allah. Wanda duk aka kwashe mai ƙafafuwansa shi na da wata dibara, ai ba wata dibara da yake da ita. Kuma wallahi gaskiya faɗa, duk wanda aka zo aka kwashe masa ƙafafuwansa, jirgi ya tashi da shi sama, kana da wani jacket ka saka kai kaza. Ka duba abin da ya tabbata a nassi, annabi ya ce a yi, ba za a koya wa mutane shi ba. Yanzu kamata a ce a samu wani ustazu da ya iya addu'a, a ce to musulmi duk wanda ya yarda da addu'a to ga abin da annabi yake faɗa. Wannan koya mutane da ake yi, me yasa a koya musu addu'a? A koya musu addu'a kuma a koya musu saka wannan jacket ɗin, bai fi ba? To ni tambaya, menene illa idan an yi addu'a cikin jirgin sama? Wani zai ce ai to kowa yana shi shi kadai. A to shikenan, akwai laifi idan aka sa wani ya koya mutane kuma kowa ne ya iya yin addu'ar? A faɗakar da mutane ma a ce su kira Allah ma za su tashi, wannan abu ne mai kyau. So muna magana ne akan falalar zikiri, muhimmancin zikiri. Ya kamata mu sanya zikiri hatta a cikin tafiye-tafiyenmu. Da wannan ne za mu samu albarka, da wannan ne kuma za mu zauna lafiya, kuma sai ka kasuwanci ya yi albarka. Sannan masu ƙoƙarin tafiye-tafiye a sama kamar tsuntsaye, kaga sun samu madogara, alƙalli ka kira Allah sai kai baccinka. Amma ga mutum ko zikiri bai ba sai kwanta a jirgi yana ɗagawa yana gyangyaɗi, amma ko zikiri bai ambaci Allah ba. Akwai haɗari. Allah ya mana afuwa, Allah ya gyara mana.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.